Har yanzu dai akan batun 'yancin kan Najeriya. A cikin wannan mako ne Najeriya ta cika shekaru 59 da samun 'yancin kai. Duba ga haka, wakilin Muryar Amurka a Yamai a ƙasar Nijar da ke makwabtaka da Najeriya, Yusufu Abdullahi, ya tuntuɓi 'yan Najeriya a can don jin ra'ayoyinsu akan wannan rana. Ga kuma irin ra'ayoyin da suka bayyana.
A iya cewa mun samu 'yancin kai, ba mu samu 'yancin kai ba. Saboda mun samu 'yancin kai ne, amma sai inda aka yi da mu. Saboda kana kallo, ko da ƙasashen duniya ne yanzu a Najeriya, ko da wani abu ne ta nema, dole sai an sa mata wani sharaɗi wanda sai ta yi sannan za a bata dama. In kuma bata yi ba, ba za a bata dama ba. To wani 'yancin kai muka samu? Har yanzu dai muna nan noman goje. Yawwa, muna nan dai yanzu dai Najeriya dai muna mata fatan alheri dai. Akan dai tsaro dai a Najeriya dai muna cewa dai akwai gyara.
Lallai ɗan adam tara ne ba goma ba. Kuma wannan 'yancin kai da aka samu, an same shi amma a takarda. Saboda gaskiya a Afirka dai ina ganin har yanzu dai kawai 'yancin namu a takarda ne yake. Saboda yanzu kwanan nan an yi wata magana cewa za a amshe dukiyar Najeriya ta wajen dala biliyan 9 akan wani hukunci da aka yi wanda ba daidai ba. Mu kuma ina ganin a ƙasashenmu na Afirka da wahala a ce wata kotu tamu ta isa ta yi wa bature wannan hukunci irin haka. Da haka 'yancin kai da suke bamu, gaskiya 'yancin kai ne kawai na takarda.
An ce 'yancin kai, alhamdulillah, bakin gwargwado muna da bambancin da wasu ƙasashen, amma ni a matsayina nan Najeriya na ƙetare wasu ƙasashe na Afirka inda na gani ma waɗanda ba su da 'yancin kai in, amma sai ga mu 'yan Najeriya sun yi mu dama wasu abubuwa na rayuwa sosai, sun yi moriya, musamman a ce wuta, ruwa da sauransu. Sannan game da kulawa da ma'aikatan hannu babu shi. Mu akwai ire-iren matasa wanda an kula da mu za mu ba matasa dubbai ilimi na wanga aikin namu. A ce Najeriya ita ke da wutar lantarki amma babu shi, amma nan ne mai sai kai wata 3, 4 baka an ɗauke wuta na minti 2 ba. Muna da gyara kan wa'annan.
Shi al'amari irin na ci gaba, irin na al'amura na yau da kullum, mutane ne sukan ba da haɗin kai yanda za a samu haɗin kai al'amura su riƙa tafiya yanda ya kamata da sauransu. Kaman wata al'ada irin tamu ta jama'a, a kowane lokaci mukan ɗan cika ƙorafi akan waɗansu abubuwan da suka dace da waɗansu abubuwan da ba su dace ba. Idan aka ce a rayuwa ba za ku yi ma shugabanninku adalci a rayuwa ba, dole za a riƙa samun matsaloli mabambanta. Shi kuma shugaba Allah ya aza shi ne, bai ce a'a ka wulaƙanta shugaba ba. Ya ce ka girmama shugaba, tsakaninka da shugabanka kowane iri ne, in dai shugaba ne to ka yi biyayya a gare shi, ka bi umarninsa.
Hasali dai shi shugaban ƙasa yana ganin ma idanun shi a jihar Zamfara, Kaduna da dai sauransu. Shugaban ƙasa na gani kuma yana ji, kuma ana kira ana faɗa mashi kai tsaye masu kidnapping mutane za su shigo gida, su shigo gari guda gaba ɗaya su tada garin. Kuma hasali an isar da saƙo ga shugabanni da kuma matakan tsaro, amma ba za su zo ba har sai bayan waɗannan mutanen sun gama yin yadda suka ga dama sun tafi. Sannan daga baya ne matakan tsaro za su zo su ce sun zo su ɗauki mataki.